أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai program akan mafarki a tashar talabijin ta Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan ni ne mamallakin tashoshi tagwaye guda biyu a YouTube, Fassara Mafarki TV, wadda take fassara mafarki, tana da bidiyo sama da 1000. Sannan kuma ni ne mamallakin ɗaya tashar da ake ce ma Magani Media TV, wanda muke gabatar da program akan magunguna da cututtuka da asirrika da suka dace da koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam. A yau abin da muke da buƙatar mai magana a kansa a gurguje, duba da rashin lokaci, ayyuka sun yawa. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan wai shin akwai wasu ayoyi da za a iya rubutawa domin samun nasara akan al'amuran kasuwa ko dafa'i ko jalabi ko karya sihiri ko wani abu. Shine muka ce to bari mu nuna wa mutane irin ayyuka da muke yi. Yanzu kaga kamar wannan Surat Yasin ce, kuma an yi ta yanda yake misali a shiri na zamani wanda ba sai an zo an sa kamar tawada baƙa da wani lokacin za a gani haɗin da ake yi mata akwai ɗan ƙazanta da sauransu. Wannan abu ne na zamani da aka yi shi wanda yake yanda ka san stamping kawai da an buga a jikin takarda an samu Surat Yasin ƙafa ɗaya. Kamar yadda za mu gani, zan ɗan ma fito da su irin ayyukan da muka yi, ga su nan kala kala misali. Kun ga kamar wannan gashi nan. Yanzu wannan ina ga abin da aka rubuta a jiki shine Rabbi najjini min alqawmi zalimin, abin da aka rubuta kenan a wannan wurin. To haka ne mutum yana son ko ƙafa 100,000 ko ƙafa 200,000 ko ƙafa 1,000, in Yasin ce yana so ko 100 yake so ko 1000 yake so ko nawa yake so, za a rubuta mashi. Ga su nan kamar yadda kuke gani kala kala duk mun rubuta, ga su nan, ga shi nan muna kallo. Ga shi nan wannan wasu ma ba yana ƙasa za a sa su ba, muna yin irin wannan rubutun amma mun ƙawatar da shi an sa zamani. Sannan ga shi nan kamar yadda kuke gani su Ayatul Kursiyu, su Laqad Ja'akum, su Li'ilafi, su Tabbat Yada, su Iza Ja'a, su kamar ƙala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin, su wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura da sauransu. Abubuwa na dafa'i da jalabi duka akwai suna nan wurin. A Surat Yasin kala kala akwai yadda aka yi ta. Sannan nan inda kuke gani ina sa hannuna ga nan, kaman watan an yi shi wannan alƙaluma ɗin da yawa kuma an yi su manya manya. Wannan Ƙur'ani ne complete aka yi alƙalumansa, wanda da an zo aka gama buga wannan Alƙur'ani ya tashi. Wanda yake son Alƙur'ani ko 1000 yake so ko 100 yake so ko nawa, yadda kuma za a samu farashinsa zai samu sauƙi wajen rubutu shi ma. Wanda yake son a rubuta mai ga nan complete ɗin Ƙur'ani za a rubuta ma za ka sha, kuma tawadarsa za ta zo ne tawada wadda ake yi ta zamani, wadda za ka ji ma maimakon ka ji ta ɗan buga za ka ga wannan ko da za ta yi shekaru ba za ta abin da za ta yi, saboda haɗi ne na zamani. Sannan kuma a takarda ake bugawa jama'a. In aka buga a takarda kawai da ka sa a ruwa, yanzu kamar wannan takardar da kuke gani, da ka sa a ruwa wannan takardar, to za a rubutun zai cire. In rubutun ya cire, dama albarkar Ƙur'ani ake nema kawai sai a shanye rubutun domin dafa'i ko jalabi ko neman kasuwa ko wani abu makamancin wannan. Sannan zan so a ce mutane wanda suke neman magungunan mu na fassara mafarki a herbal medicine wanda muka yi creating ɗinsa, wanda yake neman sa a kamar Libya, misali mutanen da suke ƙasar Libya za su nemi a Malam Ibrahim, wanda ina ganin number su zan faɗi ta da Hausa, +21893133127 4. Sannan wanda suke Kamaru akwai wani yaro mai albarka da ake kira Malam Adam, shi ma za a iya neman sa a +1237655760134. Sannan wanda yake Benin zai neme mu a wajen shi Abubakar wanda yake a nan Benin, shi ma dai zan faɗi da Hausa. Sifili a +22951299417. Wannan ƙasashen in dai mutum yana wannan ƙasar to ba sai ya zo Najeriya Kano ba, insha Allahu duk abin da yake nema a yi masa Za mu iya yi mu aiko kuma zai iya tadda shi. Kuma akwai wasu ba'arin magungunan ba duka ba, su ma za a iya mutum wakilanmu da suke wannan ƙasashen su bashi. Sannan wanda suke wasu ƙasashen da ba su ji an ambaci nan ba su ba, amana ce ta yi wahala. Wasu da yawa daga cikin ƙasashe mun ba su amana, amma daga ƙarshe an samu ɗan damuwa. To shi sa muke ganin sai mun tantance sannan sai mu ba wanda ya dace sai ya wakilce mu a wasu ƙasashen. Jama'a, kamar yadda muka sani dai, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minasiya, mai program a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, sannan muna maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Wannan jama'a, duk abin da mutum yake son a rubuta mashi a duniya, ko ma menene, na ayan Qur'ani ne ko wani asiri ne, za a rubuta mai da irin wannan alƙalma ɗin. Kuma insha Allah ana samun sauƙin biyan kuɗi, saboda wancan da za a rubuta da aya aya yana da wahala, amma wannan kun ga Suratu Yasin ce, lokaci ɗaya da an bugawa ɗaya ta samu. Da haka in Yasin 10,000 aka ce ka ce kana son a rubuta ma ka sha, za a rubuta ma ka sha. Ko mun sani rubuta Alƙur'ani, Ibn Abbas gashi nan dai da sauran sahabbai wanda sun tabbatar da shan rubutu saboda rashin lafiya na wata mata wadda take naƙuda da aka yi mata rubutu. Saboda haka shan rubutu ya halitta kamar yadda mu dai muke da itiƙadin haka. Jama'a, assalamu alaikum, muna yi muku fatan alkhairi.